Dogon Magaji kenan na ɓangaren Gurmada, inda ƙungiyar dambe ta garin Ogere ƙarƙashin jagorancin Ɗan Maliki Argungu ta fitar masa da ajo. Taron da na taka a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki Argungu tsakanin shi makwarwa na ɓangaren Gurmada, shi ne mai dada a kansa, shi ne mara hula, shi ne mai dogon wando, sai shi Sadiq Shagon Bahagon Manca na ɓangaren Jamus. Idan Allah kauce da Allah. Toka da mena taka da mai ɗaukar fansa ne. Dambe na an taka, dambe ɗaukar fansa ne. Tsakanin Kudu da Jamus ake wannan ɗauki ba daɗi. Kai gwagwa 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 gwagwa. Ga dambe na taka a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki Argungu a cikin garin Ogere. An taka dambe tsakanin Kudu da Jamus. Wannan Badamin shi ne ɗan bici na ɓangaren Jamus, sai shi Kafin ɗan bici, sai shi Rabi Bahagon Ebola na ɓangaren Kudu. Wasa ne wanda ake buga gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki Argungu.
Kuma ga mai azumin da dogon magaji shi ake arewa ɗan kallo kuma da mata ta yadda ake wa kowa. Mai shaƙe magajin kura. Mai shaƙe magajin kura. Gaban gana, ai dole gaban gana ya zama dole. Sosai. Ta hanyar ta
Ba ta kyau, sabon dan ba. Wannan ya kwana yana
Za a ƙara buguna ne wa. Za a ƙara ɗirka ne.
Amma ya tsofaffin 'yan damben nan sun gama masu
Ɗan daba yana
ko maganin can.
Eh, ɗan daba.
Rabe Bahagon Ebola shi ne Bahago, sai shi Ɗan Bici shi ne Barame daga ɓangaren Jamus. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ɗan Bici ya samu rauni.
A'a, ana ka taɓa nesa babu nesa. Ta. A tana da sai gaskiya. Allah taimaki da wani ɗan zaki.
Kenan ya je ya kama Dogon Kyalli. Bayan tsawon daɗewa.
Wanda duk da kana ni ba sai nake nema ba. In suna nake nema ba ban zuwa nan. Kuma sai a harkar dambe. Na ce ma ta ba da
Wancan da ke da Ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman na Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Ba su ci ne wani matsala ne ku je su gano ta. Ku sai da shi muke ko ba haka ba ne? Sai akwai wani matsala a gano su da alƙalin ƙarfe. Ko ba haka ba ne?
Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa ya karɓi abin magana, ya ce na Alƙanin Bello ya shige, ya ce ne ko dai ya hau mota ne. An nemi Alƙanin Bello sama da ƙasa, ba ga Alƙanin Bello ba. Ana tunanin Alƙanin Bello ko ya hau mota. Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa kenan ake wa ruwan kuɗi a cikin garin Ogere a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu kenan a cikin garin Ogere.
Ko an da ga fili ya rage nasu. Eh, ga fili ya rage nasu. A hada dambe, za a je a hada dambe.
Dogon Kyallu na ɓangaren Gurmaɗa kenan. Gaba ɗaya gaba ɗaya sun aza Alƙanan Bello ga mota. An nemi Alƙanan Bello ruwa a jallo, an rasa a gidan damben Ogere, inda sarki sarki da sarki suka riga suka haɗu. Sarki Dogon Kyallu yana cikin gidan damben ɗan Malikin Argungu. Sarkin dambe Garkuwan Cindo yana gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Sarkin dambe Dogo Mai Takwasara yana gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Sannan Alƙanan Bello, kai duk wani sarki da ka sani na Najeriya wanda yake yana da sarautar dambe, ba wanda bai gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Ga dambe na taka a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. An taka dambe tsakanin Jamus da Kudu. Musulun Autan ɗan Digiri shine mai gajeren wando baki, kuma shine da hula a kansa, shine daga ɓangaren kudu. Wasa ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu. Sai shi.
Kowa ya ce zai dambe ne.
Sai ya ce zai yi ɗan Maliki.
Ga damben nan an taka. Ga damben nan dai ana cin ƙura makwaɗi tsakanin Jamus da Kudu. Musulun Autan Ɗan Digiri shine mai gajeren wando baki. To ga damben an taka a gidan damben Ciyaman na Maliki Argungu a cikin garin Argungu kenan. An taka dambe tsakanin Gurmaɗa da Jamus.
Ai mai kyautar sarki mai roƙo ne. Yanzu da takadiri.
Autan Shamsu shine daga ɓangaren Jamus, kuma shine fari, shine ya kewaye kai ne da wani aski can. Sai shi Autan Horo shine mai gajeren wando baki, kuma shine mai dada a kansa.
Ta sai roƙo na ta biya.
Wasan dai.